DSS ta kashe 'yan bindiga biyu ta kuma kamo wasu da dama a Neja. Yaron gida ya shiga hannu kan yin luwaɗi da jikokin ubangidansa. Nan kuma za ku ji Tinubu ya kai ziyarar jaje Maiduguri. Masu kallo da saurare, kuna sauraron shirin Kanu daga jaridu ne yayin da ni Abba Hassan ke karanto muku kanun labaran daga cikin jaridar Aminiya. Yayin da kanun labari na gaba ke cewa hauhawar farashi ya ragu zuwa kashi 32.15, inji NBS. Har yanzu akwai mutanen da suka makale bayan ambaliyar Maiduguri, inji Ndume. Nan kuma za ku ji Najeriya a yau, mun yi zaton samun sauƙi da zuwan matatar Dangote. Wannan kuma kanun labarin na magana ne akan batun rushewar gini, inda za ku ji cewa mutum huɗu sun tsallake rijiya da baya a jihar Filato. Masu kallo, muna kawo muku iya kanun labarin ne, sai ku garzaya shafukan sada zumunta na jaridar Aminiya domin sanin cikakken labarin ko kuma abu shagunan jaridu da ke kusa. Kanin labari kuma na biyun ƙarshe na cewa yadda aka kama 'yan fashi 26 aka kuma ƙwato wayoyin sata 126 a Kano. Nan kuma ga hotunan yadda aka gudanar da zagayen Maulidi a Najeriya. Kada ku manta ku danna liking ku kuma yi following tare da yin subscribing akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abba Hassan Entertainment Studio domin kawo muku kanin labaran duniya.